Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Dacewa, wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Ummi na cewa Yusuf su je su yi ƙoƙarin mika Zai gurin hukuma, saboda barinta a hannun Jamal zai iya aikata komai cikin bacin rai. Murmushi Yusuf ɗin yayi, sannan ya ce mata, "Kar ki damu Ummi, so muke mu kama sauran sai mu mika su gaba ɗaya." Mikewa suka yi dukkaninsu suka fice. Jamal na ƙara kallon ƙofar bedroom ɗin Nisa ƙasa ƙasa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Da yamma suna zaune a falo suna ɗan taɓa hira a hankali. Kiran mami ya shigo wayar Ummi, ta miƙe a hankali ta bar falon saboda amsawa. Mama da Nisa ne kawai da ke kwance suka rage a falon. Gyara zama mama ta yi za ta yi magana, sai ga Aisha ta shigo, fuskar ta a sake saboda so take ta bage cikin su ta ji ina ka kai Zai, don ta tabbatar zuwa lokacin kowa ya gama ji. Zama ta yi cikin sakin fuska ta gaida mama, sannan ta kalli Nisa ta ce, "Mama, na ga Nisa ba laifi, kamar tana samun sauƙi ko?" Cikin sakewar fuska mamar ta ce, "Ke dai bari Aisha, ai wallahi Nisa ta ji sauƙi, Khadija ce dai ta rage, ita ma kwanakin nan sauƙi ya fara samuwa, saboda alluran da kullum Dr. Suleiman ke zuwa yana yi mata." Murmushi ta kakalo tare da cewa, "Mama, ni kuwa wannan tsinanniyar kawar Nisan da zan ganta da sai na kusa hallaka ta, saboda wannan ai bala'i ce." Mama ta ce, "Barke dai Aisha, ni ma haka nake ji kamar na shaƙe ta, saboda abin da ta yi wa Khadija, amma Jamal ya hana, saboda wai da aka tambaye ta dalilin ta na yin hakan, sai cewa ta yi soyayyarsa ce ta kai ta ga aikata hakan. Har da fai kirarin sai ta ga bayan duk wata matar Jamal." Hada fuska Aisha ta yi tare da ƙara kallon mama ta ce, "Wa ita da kanta ta faɗi hakan? Mu ma hakan ne ya ɗaga mana hankali, kada ta kuma samun nasarar cutar da wani. Yanzu dai ta saka Jamal ya yi alkawarin zai yafe mata ya barta, matuƙar ta faɗa masa sauran. Sannan kuma abin haushi wai har ya fara tausaya mata. Mu dai tsoron mu kar ya ce zai aure ta bayan ta shiryu. Wallahi duk wannan shi ya fi ɗaga hankalinmu." Ta farfasa zuciyar Aisha ta fara saboda jin wai da ma Zai san Jamal take. Ashe shi yasa ta fita zakalkalewa akan komai. So take yi yanzu ta faɗa mata sunana dan ya sa a rufe ni, ita kuma ya aure ta kenan. Tabbas za ta nuna wa Zai ta fi ta zama kunama, dan ba za ta bari ta kuma ganin wata safiyar ba bayan ta yau. Ta gefen ido mama ta kalli Aisha tare da girgiza kai alamar tarkonta ya kama Aishar. Muskutawa ta yi ta ci gaba da cewa, "Gaskiya wannan Zai ɗin mu bala'i ce shigowar ta rayuwar mu. Duk da ce Jamal bai yi wa Ummi alkawarin harbe ko ma wane ne ta faɗa ba, da wallahi ni zan harbe shi da kaina." Kasa kontrolin kanta ta yi cikin tashin hankali da masifa ta ce, "Mama, shi Jamal ɗin ya nuna zai iya aurenta idan ta faɗa masa abin da yake son ji?" Mama ta ci gaba da cewa, "Haka ya nuna, sai dai mu ba mu yi na'am da hakan ba. Hasali ma da za mu samu ta mutu da sai Ummi ta fi kowa farin ciki, saboda daga ke ba ta son Jamal ya ƙaro kowa." Tsaye ta miƙe cikin zurfi a tunani, tana jin zuciyarta za ta iya bugawa matuƙar bata ɗora bindiga a kan Zai ta tarwatsa kanta ba. Kamar daga sama ta ji mama na cewa, "Ai wancan gidan nasa da ke block 27 can ya kai ta, me kike tunanin zai faru idan ta faɗa masa komai?" Ba tare da ta tsaya sauran bayanan ba ta bar falon a sukwane. Wani mugun murmushi mama ta saki tare da kallon Nisa, suka saki murmushi a tare. Jamal kuwa kai tsaye gidan da ya ajiye Zai ya koma bayan sun rabu da Yusuf. A kwance take kamar gawa, ko numfashi da ƙyar ke fitar mata saboda azababban halin da take ciki, saboda kafar ta tuni ta fara wani kore-koren alamar ruɓewa. Tsayawa ya yi kanta tare da zuba hannayensa a jihun wandonsa. Ya kalli Shu'aibu mai gadi ya masa alama da hannu. Bokitin ruwan kankara ya ɗaga tare da juye mata, sannan ya lafta mata wata mahaukaciyar bulalar dukan jakai. Ko ihu kasawa ta yi, sai wani ɗan marayan nishi kawai ta saki. A ɗage ya ce, "Are you ready to talk?" Numfashinta ta ja da ƙyar, idanuwanta na rufewa, murya na fita da ƙyar ta ce, "Inna Rabi ce." Kallon mamaki da takaici ya aika mata saboda ganin alamar bata daku bane har ta samu damar kawo sunan Inna Rabi da ya fi kowa sanin baiwar Allah ba za ta iya hakan ba. Nan da ɗaya hannun rigarsa ya yi, sannan ya karɓi bulalar daga hannun Shu'aibu, ya ta karkare ya saita kafar ya zuba mata ɗaya. Jini da wasu kalar ruwa ne suka balle daga kafar suka fara zubowa. A wahalce ta ce, "Wallahi ba ita bace, zan faɗa, zan faɗa."
Ya ce, "Ina jin ki, kina ɓata min lokaci." Ganin tana shawarar faɗa ne, takaici ya sa shi miƙa wa Shu'aibu bulalar ya ce, "Rufe ta da dukan mutuwa." Tabbas Shu'aibu ya yi mata, sai da suka ga taso mai bata numfashi suka fice. Shu'aibu sai sharce gumi yake yi, dan shi bai taɓa ganin mace mai shegen taurin rai ba kamar wannan. Har dare yana gidan, wanda zuwan Aisha biyo, amma ta kasa shigowa saboda ganin motarsa a gidan. Sai dare ya bar gidan ya koma gida, wanda yini Aisha ta yi cikin zulumi da tashin hankali. Don har fadawa idanuwanta suka yi, don ko ruwa ta kasa kurɓa ballanta na abinci. Tsoronta guda biyu ne, kar zai ta faɗa masa komai ya zo ya kama ta. Ƙarshe maganar mama ta tabbata. Ko da ya shigo ya ganta a falo sai kai da kawo take cikin tashin hankali, kin tsayawa yayi ya shigewarsa bedroom, ya tube ya fada toilet ya yi wanka, yana fitowa yayi shirin bacci, har zai kwanta sai ya fasa, ya ɗauki jallabiya farakal ya saka tare da ɗaukar wayarsa ya nufi ɓangaren su Ummi. Cikin sa'a ba su rufe ƙofa ba, ya shiga babu kowa a falo, ya nufi bedroom ɗinta ya shiga tare da rufe ƙofar har da saka key. Kwance take a tsakiyar gadonta mai shimfiɗe da zanin gado fariƙal babu ɗigan komai a jikinsa. Ita kuma baƙar riga ce a jikinta mara nauyi wanda rashin nauyinta ya sa ana ganin kusan komai na halittarta. Waya take da Amira kafin bacci ya fara ɗan fusgarta har bacci ya fara mata nauyi. Tsayawa ya kanta tare da sakin wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. Cire jallabiyar sa yayi ya kwanta kusa da ita tare da ɗaura kansa a kan filon da kanta yake. Ya ƙura wa laɓanta idanu. Aka barci ya ɗauke shi shi ma numfashinsu na haɗuwa. Cikin dare sanyi ya yi masa yawa saboda AC ɗin ɗakin a ƙware yake gaba ɗaya. Dukunkunewa ya yi ya shige jikinta tare da jawo abin rufa ya rufe su ruf. Baccin nutsuwa dukkaninsa suka yi har sai da ya yi lattin tashi sallah ba tare da ya sani ba saboda rabansa da irin wannan baccin har ya manta. Tashi ya ya fice ya koma ɓangarensa, a can ya yi sallar tare da komawa kan gadonsa ya kwanta. Ita ko Nisa tunda ta tashi take jin kamshin turarensa a jikinta. Limshe ido ta yi tare da ayyano wani abu a game da hakan. Ajiyar zuciya ta saki tare da murginowa za ta sauka, ta sake jin kamshin duk ya kama kan gadon da kuma jikin filo. Mutuwa jikinta yayi ta sake limshe ido. Wayarsa kawai ta gani akan bedside drawer, ta ɗauka a hankali tare da taɓawa. Four missed calls from Isha. Abin da ta fara gani kenan a gaban screen ɗin, nan take jikinta ya ɗaurawa. Ta yi saurin ajiyewa tare da miƙewa ta faɗa ban ɗaki, zuciyarta na bugawa da sauri. Har ta yi sallah ta gama ta koma ta kwanta, bata kuma kallon gefen da wayar take ba, saboda wani bakin cikin wayar da kuma mai wayar da ke damunta. Har ƙarfe 11 ta yi bata tashi ba, gashi kuma baccin ya ƙi zuwar mata. Ta yi tsaki ya fi nawa kuma ta kasa gane takamaimai abin da ya ɓata ran nata. Sai kawai ta fashe da kuka a hankali tana kiran sunan Ahmad, saboda inda yana nan a raye ba za ta shiga wannan damuwar ba. Kuka take sosai saboda sabuwa mutuwar Ahmad ɗin ta dawo mata. Har kusan yamma bata fito ba kuma bata daina kukan ba. Abinci ne ma da Inna Rabi ta kawo mata da ƙyar ta iya lallaɓa ta ta ci. Shi ma ɗin don Ummi ta zo da kanta ne ta matsa mata saboda su suna farin ciki da cewar Nisa ta warke. Mami ma an buga mata waya an sanar da ita, nan suka nuna farin cikin su sosai ba ma kamar mamin don har ta fara shirye-shiryen tahowa. Tuni fuskarta da idanuwanta suka kumbura suka yi jajir saboda tsabar kuka. Ummi kuwa sai rarrashinta take yi saboda ita ma mutuwar Ahmad ɗin ta kuma dawo mata sabuwa. Lallaɓawa Aisha ta yi ta fice daga gidan saboda ganin yau tun safe Jamal yana bedroom ɗinsa yana aiki a laptop saboda an buƙaci dawowarsa gurin aiki da hanzari. Akan idon mama Aisha ta fita, ta shigo ɗakin Nisa ta tsaya daga bayan Ummi tare da ɗagawa Nisa kai. Saukowa Nisa ta yi daga gadon da sauri tare da ɗaukar key ta nufi ƙofa tana kuka. Sauran rakota Ummi ta yi tana cewa, "Ina kuma zaki je ke da baki da dawowa daidai ba?" Cikin kuka da tashin hankali ta ƙwace tare da nufar ƙofar tana cewa, "Gurin zai zani don yau sai na ɗauki fansar Ahmad ɗina." A kiɗime Ummi ta yi gurinta, amma tuni ta fice ta faɗa mota da sauri ta fice daga gidan. Har da haɗawa da gudu mama ta nufi ɓangaren su Jamal ta kwankwasa bedroom ɗinsa saboda babu kowa a falo. Siririn tsaki ya ja tare da tasowa, yana buɗewa ya tamke fuska ganin mama ce. Jamal, Nisa ce, yanzu daga dawowa hayyacinta ta zara mukullai ta tafi gurin Zee wai sai ta ɗauki fansa. Bata ƙarasa ba ya juya ya ɗauki key ya fito da hanzari shi ma. Faɗawa motar mama ta yi, haka ma Ummi suka fito a guje ya nufi gidan. Ko da ta isa a nesa kaɗan ta yi parking ta ƙaraso da ƙafa, Lilo na gefenta. Bata wani samu matsala da mai gadin ba saboda ya san ita ɗin matar Jamal ce. Kawai abin da ta sa wa ranta shine da sun gama sun fito shi ma kashe shi za su yi don kar ya faɗi ita ce ta zo gidan. Karɓar key ɗin boys quarter ta yi suka nufi gurin suka buɗe. Toshe hancinta ta yi tare da yamutsa fuska.
Wani shaƙeyyen murmushi Lilo ya saki tare da kallon Zai ya ce, "Wannan ba don tona mana asiri da kike shirin yi ba, ai da ko a haka muka ƙyale ki kin hori da azaba." Bude ido Zai ta yi da ƙyar tare da sakin shu'umin murmushi ta ce, "Aisha, daman na san za ki zo, amma ba dan ki cece ni ba sai dan ki kashe ni saboda kar na faɗi sunan ku ko? Kar ki damu, ba ni zan faɗi sunan ku ba saboda Aisha na daɗe da gamawa da ke. Aisha, har abada Jamal ba zai taɓa son ki ba saboda na san ba zan taɓa samun miji irinsa ba, wannan aiki na ne. Babanki tsohon saurayina ne da ya gama lalata rayuwata ya gudu kuma ya bar ni, ni kuma na ɗauki alƙawarin tarwatsa rayuwar iyalinsa. Shi yasa na bayyana a matsayin ƙawa a gare ki. You are so unbelievable, Isha. Kin ɗauka ni jaka ce da zan saddakar da rayuwata a banza gurin wannan yaƙin ba tare da na san zan yi achieving komai ba? Ina son Jamal ya tsane ki, tsana mafi muni da har zai iya raba ki da duniya. Shi yasa na dage don mu kashe Nisa, saboda wannan ita ce hanya kaɗai da zai iya miki irin wannan tsanar da nake so. Duk wani mugun abu da muke aikatawa na yi recording ɗinsa da niyyar bawa Jamal idan komai ya kammala, saboda ni ban damu da na rasa raina ba. Matuƙar maƙiyina zai ƙasƙanci yadda nake so. Wannan shi ake kira da tsantsar ƙiyayya. Babanki da ummanki kuwa kina lahira ko kuma kina prison, zaki ji saƙon shekawar su barzahu ta hanyar cutar AIDS." Wata malalaciyar dariya ta saki cikin azaba, duk yadda Aisha ta so daurewa kasawa ta yi, jikinta ya ɗau wata muguwar rawa. Zufa na keto mata, ta fusgo bindigar Lilo ta saita goshin Zai da take dariya har a lokacin, sannan ta ce, "Ko da zan fuskanci fushi da ƙiyayyar Jamal, to kina lahira ba za ki samu gani ba." Daga bayanta ta ji an ce, "Ke kuma kina ina lokacin?" Da sauri ta juya tana zaro ido, amma ganin Nisa ce kawai sai ta saki dariya tana cewa, "Wow, my lucky day, yau zan kai ƙarshen matsala ta sabuwa da kuma tsohuwa." Murmushi Nisa ta saki tare da ƙara shigowa ɗakin ta ce, "Matar captain, you are so unbelievable. Ke yanzu kina tunanin kin yi winning kuma shikenan komai ya ƙare?" Cikin murmushi ita ma ta ce, "Kar ki yaudari kanki saboda ke ma kin san daga yau shikenan." Zai da ta hango Jamal, Ummi da Mama tsaye a bakin ƙofa ta saki murmushi ta ce, "Tabbas daga yau shikenan." Aisha kuwa ci gaba ta yi da faɗin, "Bari ki ji Nisa, ba za ki iya yi min komai ba, saboda na shafa shekaru ina raina wa Jamal hankali, shi da yake ma namiji ballantana ke. Babban kuskuren da na tafka shine da na kasa saita bindigar da na harba Ahmad da ita ta same ki kai tsaye a cikin zuciyarki. Na tsane ki Nisa, kuma ke ma kin sani." Nisa ta ce, "Ni kuwa na sani tunda na gani kin sadaukar da cikinki kin zubar da shi saboda cimma mummunan burinki a kaina. Har gashi na rasa Ahmad ɗina, kuma kin san ba zan taɓa yafe miki ba wallahi." Dariya ta saki tare da gyara tsayuwa cikin girgiza kai ta ce, "Ko Ahmad, kin san ban taɓa ganin zallar soyayya ba sai a kanki da Ahmad. Sai dai abin takaici da haushi soyayyar ba ta gaskiya ba ce, ta aikin sihiri ce da na kulla da kaina. Kuma maganar ciki karki damu, dan dama ko ba ta hanyar ki ba sai na zubar da shi saboda haihuwa ba ta cikin tsari na." Hawayen bakin ciki da takaici da kuma karyewar zuciya ne suka gangaro mata. Nan take ta ji tana neman zubewa a ƙasa. Ta dafa bango, hawaye na ci gaba da gangaro mata. Abin bakin cikin ma shine har Ahmad ya mutu bai san wace irin soyayya ke wahalar da shi ba. Wani gigitaccen mari Nisa ta sakar mata saboda ba za ta iya ci gaba da sauraron zancen ba saboda sun cutar mata da Ahmad ɗinta matuƙa. Zafin marin ne yasa ta kifewa, hancinta na jini, ta ɗago a hasale, zuciyarta na ƙuna, idanta ya sauka a cikin na Jamal yana tsaye yayi folding hannayensa yana sauraron dukkan abin da take faɗa. Ummi da Mama na gefensa. Zabura ta yi tare da yin baya da ƙarfi, jikinta na wata irin makyarkyata. Dariya Zai ta bushe da ita tana cewa, "Finally, it's all over." Bindiga Aisha ta ɗaga za ta harbe Zai ɗin saboda zancenta ya ƙara gegita ta. Zai ta ce, "Ba ni kike buƙatar fara harbewa ba." Juya bindigar ta yi kan Nisa, Jamal da Ummi suka zaburo a lokaci ɗaya. Sai kawai ta juya da bindigar gurinsu tare da harbawa. Hannu Mama ta ɗora a kai tare da sakin wata gigitacciyar ƙara, jikinta na rawa saboda ganin jikin wa bullet ɗin ya sauka. Jamal da Ummi a tare suka juyo, ganin Khadija ya sa su ƙarasa juyawa hankali a tashe. Lu ta yi ta zube a ƙasa. Jamal ya yi saurin tarbota jikinsa, ta lamshe idanuwanta a hankali, tare da sakin wani wahalallen nishi tare da murmushi da ƙyar, ta kuma buɗe idanuwanta ta ɗora su a fuskarsa, sannan ta kalli Mama murya ƙasan makoshi a wahalce ta ce, "Mama, kin gani Allah ya riga da ya nufa yau komai zai ƙare, shi yasa Allah ya bani sauƙi lokaci ɗaya, har na taso na zo nan saboda anan ajalin nawa yake. Kuma saboda Allah ya ga manufar da ke zuciyarki akan nasu shirin, shi yasa Allah ya nuna miki babu wani tsari bayan nasa, ya raba gardama ya ɗauke raina.
Tabbas wannan ya nuna mana haɗin Jamal da Nisa haɗi ne mai ƙarfi daga Allah. Duk wanda ya ce zai ja da hakan, kin gani ba shi da makoma mai kyau. Saboda yau gashi daga ni har su Zee babu mai makoma mai kyau. Numfashi ta ja da ƙarfi saboda jinin da ya ɓalle mata ta baki. Duk yadda ta so ta sake magana, kasawa ta yi saboda tsananin azaba da kuma jinin da yake tsananta zubar mata ta inda bullet ɗin ya shige ta. Ta lumshe idanuwanta a hankali, numfashinta ya tsaya cak, jikinta ya saki gaba ɗaya. Ƙara mai ƙarfi mama ta saki tare da zubewa a ƙasa, ta jawo Khadijar jikinta tare da sakin kuka mai tattare da abubuwa da dama. Rintsa idanuwa Jamal yayi yana jin wani irin tausayin Khadijar na shigarsa. Yusuf ne ya ƙaraso shi ma cike da sanyin jiki saboda shi ne ya zo da Khadijar, ashe ajalinta ne za ta tarar a nan wurin. Kallon sojojin da ya zo da su yayi, ya yi musu alama da su wuce da su Aisha, sannan ya sunkuya ya ɗauki gawar Khadija tare da mama suka bar gurin. A gigice Aisha ta ɗaga hannu za ta riƙo Jamal. Ummi ta riƙe hannun tare da yanka mata wani lafiyayyen mari wanda ya sa ta yin baya babu shiri. Sake matsowa ta yi tana kiran sunansa da ƙarfi saboda tsananin baƙin ciki, takaici da tsanarta da suka saka shi rintse idanuwansa. Ganin za ta ɓata musu lokaci, ɗaya daga cikin sojojin ya naushi bakinta da ƙarfi, nan take ta sume, suka ja ta kamar kaya tare da Lilo da Zee suka bar gurin. Sake rintse idanuwansa ya yi saboda ciwo sosai yake ji a cikin zuciyarsa. Har cikin ransa ya ƙaunaci Aisha saboda tausayinta da ya shiga zuciyarsa. Shi yasa bai taɓa tunanin za ta iya yin haka ba. Don haka al'amarin ya taɓa zuciyarsa sosai. A hankali Ummi ta nufi Nisa da ke durƙushe a ƙasa, ta dunkule tana kuka sosai har numfashinta na sarƙewa saboda jin soyayyar da Ahmad ya yi mata ba ta karan kansa ba ce. Maganganun Isha sun daki zuciyarta tare da lalata duk wani sauran farin cikin rayuwarta da ya rage mata. Dafa ta Ummi ta yi a sanyaye ba tare da ta ɗago ba, ta cusa kanta tare da fashewa da wani sabon kuka da ya taɓa zuciyarta. Ta miƙe da gudu za ta fice don babu abin da take tsananin buƙata a yanzu da ya wuce mutuwa. Zaro ido Ummi ta yi cikin tashin hankali, ta bi bayanta don ta tabbatar in dai Nisa ta ja mota a wannan yanayin, ita ma rasa ta za su yi. Shi ko Jamal ya kafe a gurin ya kasa motsawa kwata-kwata, amma ya ɗaga hannu ya riƙo ta ba tare da ya buɗe idanuwansa ba, ya fisgo ta ta faɗo jikinsa, ya kankame ta yana ƙara rintse idanuwansa saboda ji yake kamar zuciyarsa za ta tarwatse. Kuka take yi sosai tana ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. Tun tana yin kukan da ƙarfi har ta koma zubar da hawaye kawai. A haka Ummi ta lallaɓa su suka koma gida. Tunda suka dawo gida, Ummi ta shigar da ita ɗakin ta, bata ƙara fitowa ba har sai da gidan ya cika aka yi zaman makoki tsawon kwanaki 3, kowa ya watse. Gabaki ɗaya ta hargitse ta rame sai fatarta da ta yi wani haske. Hawaye kuwa tuni suka tsaya mata tsabar kuka, sai dai ta yi shiru idanuwanta kuma su yi jajir. Mama kuwa duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata saboda halin da take ciki na rasuwar ‘yarta, don ba ƙaramin so take yi wa Khadijar tata ba. Tun faruwar al'amarin Jamal ya koma sashen Ahmad saboda baya jin zai iya zama a ɓangarensa saboda ya tsani dukkan wani abu da zai saka shi ya tuna Aisha. Wani lokacin ma ɗaya gidan nasa yake tafiyarsa ya kwana saboda gabaki ɗaya ma ƙasar ta ishe shi. Ga Nisa har yau bai kuma saka ta a idanuwansa ba. Yau sati ɗaya kenan da rasuwar su Mami suka zo gaisuwa. Tunda Mami ta ga yadda Nisa ta koma hankalinta ya yi matuƙar tashi, amma ta ɓoye ta lallashe ta tare da yi mata nasiha. Zamewa ta yi ta kwanta a jikin Mami, hawaye suka gangaro daga jajayen kumburarrun idanuwanta. Ta rintsa ido a hankali, murya na rawa ta ce, "Har abada ba zan iya daina kukan rasa Ahmad ba, Mami." Shafa kanta Mami ta yi tare da danne damuwarta ta ce, "Na sani, amma ki ƙoƙarta ki rage damuwa da kukan nan dan Allah." Girgiza kai ta yi tare da sakin siririn kuka a hankali, zuciyarta na tsananta ƙuna da ciwo. Ranar har tsakar dare kuka take yi sosai, ta kasa dainawa. Saboda duk lokacin da ta tuna da Jamal ya bar Aisha an tafi da ita ba tare da ta ɗauki mataki ba, kuma ya ba ta saki uku ba, sai ta ji wani nauyi a zuciyarta, sannan ta ji kukanta ya tsananta. Wato hakan na nufin soyayyarta ta sa ya kasa ɗaukar matakin kashe musu Ahmad kenan. Saukowa ta yi daga kan gadon a hankali, jiri na ɗibarta, gashi ko gani ba ta yi sosai saboda kumburin idanuwanta. Ƙofa ta nufa, ta ga ba kowa a falo saboda dare ya yi. Ta buɗe ƙofar falon da ƙyar saboda rawar da jikinta yake yi na rashin kuzari. Ta fito ta nufi ɓangaren Ahmad saboda ta yanke shawarar bin maminta gobe ba za ta kuma dawowa rayuwar 'yan gidan nan ba. Ballantana gidan, shi yasa za ta shiga ɓangaren Ahmad ɗin a karo na ƙarshe. Tura ƙofar ta yi ta shiga duk da ɗakin akwai duhu. Bedroom ɗinsa ta nufa da ƙyar don zuwa lokacin rawa jikinta yake yi sosai saboda zazzafan zazzaɓin da ke jikinta. Ƙarar AC ne kawai ke tashi a hankali daga ɗakin, sai hasken wuta da ta gani ya yi ƙasa sosai. Juyawa ɗakin ya fara yi da ita Ta ji kamar za ta faɗi, kawai sai ta ji an taro ta. Ta buɗe idanuwanta da take gani da su dishi-dishi, a hankali ta furta, "Ahmad." Kwantar da ita ya akan gadon a hankali tare da zare mata dogon hijabin da ta sanya akan towel ɗin da ke jikinta. Miƙewa yayi zai fice, ta yi saurin riƙo shi, idanuwanta a rufe, cikin wata iriyar murya ta ce, "Don Allah kar ka bar ni, ka tsaya tare da ni." Rinsa idanuwansa yayi saboda har cikin ransa yake jin wani irin zafi a duk lokacin da ta ambaci sunan Ahmad da bakinta. Zare hannuwansa yayi zai bar gurin, ta kuma riƙo shi tare da buɗe baki za ta yi magana, yayi saurin juyawa ya rinƙwafo ya haɗa bakinsa da nata. Zare hannuwansa yayi zai bar gurin, ta kuma riƙo shi tare da buɗe baki za ta yi magana, yayi saurin juyowa ya rinƙwafo ya haɗe bakinsu guri ɗaya. Saboda yadda zuciyarsa take bugawa don kar ta ƙara kiran sunan Ahmad ɗin. Saki jikinta yayi sosai duk da bata cikin nutsuwarta. Zama yayi kan gadon tare da rungume ta tsama cikin jikinsa, don shi ma tuni jikinsa yayi wani irin sanyi kamar zazzaɓi na neman kama shi. Kankame shi ta yi tare da ƙara shigewa jikinsa saboda ƙamshinsa da ya ƙara saukar mata da zazzaɓi saboda mugun kewarsa da take yi. Lafiyayyen body contact suka samu saboda shi ma dogon wandon bacci ne kawai a jikinsa. Babu riga, ita kuma towel ne kawai a jikinta. Nan da nan kuwa ya ji jikinsa na neman sauya masa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.